Abubuwan da za ka duba lokacin da ka fara neman yarinya. Na sha gaya muku cewa shi bincike yana da kyau fa. Lokacin da kake soyayya da yarinya, ya kamata ka binciki su waye ne suka neme ta, ya aka yi suka rabu da ita, you understand? Shin fault daga gunsu ne ko daga gunta ne? A'a, ita mayaudariya ne, you understand? Lashe money ne wanda take zuwa ta yaudari bayan an aminta da ita ta yaudari maza. Ka duba tarihinta na soyayya, you understand? Ya kamata ka san wannan, very important. Kar hasken fata ko kyau ya ibe ka, ka je ka fara soyayya, sai abu ya faru da kai ka zo kuma kana da na shina. Yana da kyau ka yi bincike. Wato na sha gaya muku wani abu. Na ce lokacin da kake soyayya da yarinya, duk abun da ka ga yarinya take ta ɗauko asali ne, ta kwafo ne, ta yi copying ɗin shi ne daga mamanta. Because maman yarinya ita ne role model ɗinta, ita ne ƙawarta, ita ne best friend ɗinta. You understand? Maman yarinya tana zama 19 to 20 hours a rana tare da mamanta. Duk abun da ya shafe ta tana gaya mamanta. Mamanta ne take gaya mata ga abun da ya kamata ta yi saboda me? Mamanta tana so ta ɗauko hali irin nata. So ba za ta so a ce ba ta yin abu irin yadda take yi ba. Za ta ma ta kwaɓe ta. Ke ba kya ga yadda nake yin kaza ne? Ke ba kya lura da ni ne? Duk abun ita ne role, ita ne za ta ringa koyar da ita, tana tutoring ɗinta. So idan ka ga mamanta mutumiyar kirki ne, 100% za ta iya zama mutumiyar kirki. Idan ka ga mamanta mayaudariya ne, 100% za ta iya zama mayaudariya. Idan ka ga mamanta mutumiyar banza ne, 100% za ta iya zama mutumiyar banza. Idan ka ga mamanta ba ta girmama babanta, to 100% ita ma za ta so a ce yarinyarta ma ba ta girmama wanda za ta aura. Ya kamata ka san wannan, very important. So duk abun da ka ga take yi yawanci yana samun asali ne daga gun mamanta. So idan ka auri irin wannan yarinya ɗin, na farko misali ma idan ya yiwu za ka sha wahala because everything, duk abubuwan da zai faru mamanta za ta ringa shirya mata a gidanka. So za ka sha wahala, you understand? Ba za ka iya, zai wahala duk abubuwan da ka yi zai zama na cewa mamanta, everything should be mamanta. Sai mamanta ta yi approving abu. A gidanka take amma kuma gaba ɗaya mamanta ne take control ɗin gidan. That is it. Na sha gaya muku cewa duk lokacin da kake soyayya ka zo kana neman yarinya, ka ga yarinya tana ce maka gaskiya ka yi haƙuri ina da saurayi. Wallahi ba zan ci amanar shi ba. Irin wayannan matan ba su da yawa. Duk lokacin da ka ga yarinya, ka respecting ɗin yarinya, ka girmama yarinyar da ka zo gunta ka same ta cewa ta ce maka tana da wani. Saboda me? Ba za ta ci amana ba. Irin wannan yarinyar ne ya kamata ka yarda da ita. Amma ka zo gun yarinya haka kawai ka ji ta ce maka wai ta bar wanda take so ta koma tana son ka. Ai ba kowa, ba ka fi kowa farin jini ba. Ba wai kana da farin jini ba ne. A'a, abin da ta yi maka za ta yi, abin da ta yi wa wancan za ta yi maka kai ma. Za ta rabu da kai, wanda ya zo ya fi ka kuma za ta koma gun shi. Kar ka yarda da yarinyar da ka zo gunta ka ƙwace ta a gun wani. Kar ka yarda da wannan. Za ta rabu da kai a koyaushe. In wani wanda ya fi ka ma zai ƙwace ka. Kar ka yarda da ita. Ba abun alfahari ba ne ma. Kar ka ɗauka cewa kana da farin jini. A'a, you have to be worried cewa ka ƙwace ta a gun wani. Ba ta da class, ba ta da aji. Duk mace mai aji ina ga tabbatar maka cewa tana da saurayi, za ta yi sticking akan saurayinta ne. You understand? Ka yi respecting, ka girmama yarinyar da ka zo gunta. Ka ji ta ce maka ni ina da saurayi, ka yi haƙuri, kuma ta iya yarda. Irin wannan mace ba su da yawa. Suna nan ƙalilan ne. Allah sa mu dace.